Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na saba gabatar da fasarori dangane da wasu muhimman mafarkai wadda ‘yan uwa suke da buƙata su samu ilimi a kansa. Yau ina ɗauke da wani mafarki mai muhimmanci wadda wasu sukan yi shi kuma sukan so su san bayanai dangane da wannan mafarkin. Mafarkin da nake so ne bayani a kansa a yau shine mafarkin zuban haƙora, wanda da dama sukan yi mafarki su ga haƙorinsu na zubewa ko kuma su ga haƙorinsu ya ɓalle a cikin baccinsu. A wasu lokutan ma sai ka ga haƙori ya zube gabaki ɗaya. To wannan yana nuni da wani al'amura wanda zan yi bayaninsa a yanzu. A wasu lokutan idan ka kwanta, misali ko da dare ko da rana, musamman aka samu a lokutan da ake ganin mafarkin zai iya tabbatuwa, in mutum ya ga ya yi mafarki haƙoransa sun zube, wannan yana nunawa ne rashin lafiyan wani daga cikin ɗan uwan mai wannan mafarki ɗin yana fama da rashin lafiya. Wannan mafarki yakan zo wa mutum ne musamman idan 'yan uwan mutum mai wannan mai mafarki ɗin ba sa tare da shi, suna wani waje mai nisa. To wannan mafarki yakan nuna masa cewa ne akwai wani na ɗan uwansa wanda yake fama da rashin lafiya mai tsanani. To wannan mafarki idan mutum ya yi sa, yana da kyau ya yi sadaka. A bidiyoyi da dama muka yi magana akan a yi sadaka, a yi sadaka. Sadaka yana kawar da dukkan wani fitintinu, sannan yana kawar da sharri, da kuma yakan ɗaura mutum akan abokanan gabansa kamar yadda a wasu hadisai aka karanta. Don haka 'yan uwa, mafarkin zuban haƙora mafarki ne wanda yake nuni da rashin lafiyan wani daga cikin ɗan uwanka, mace ko namiji. Duk wanda ya yi wannan mafarki, to abin da wannan mafarki ya kunsa kenan. Don haka sai ku yi subscribing channel ɗinmu na wannan fassarar mafarki 50, sannan kuma ku yi liking bidiyo, sannan ku ci gaba da bibiyan mu a sauran bidiyoyi don samun ilimin muka akan dukkanin wasu abubuwa da suka shafi mafarkai da sauran sirruka da addu'o'i da muke badawa ta yadda za a samu sauƙin rayuwa, don sa'an nan kuma